Annabi ba, sai ka tuna wa babanka ko mamanka. In ka tuna su baka ga annabi a cikin su ba, to baka tuna annabi ba. Ai don kakka manta da annabi ne aka shar'anta maka kiran sallah. Sai ka ce kai ɗaya kake sallah, sai a ce to zo kai sallah, sai ka yi kama. Za ka kira annabi ko ba za ka kira ba? Sai ka ce a ai mace ne ba, an ce ba sai ta yi kama. Sai a ce to ta yi sallah. Za ta yi tahiyya ko ba za ta yi ba? Za ta kira annabi ko ba za ta kira ba? Saboda haka babu maganar mantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kullum aka ganka, wato ma'ana willat naka gaba ɗaya abin da ke cikin ka annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma murnar maulidin da muke yi saboda haihuwa samuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, murna ne na mu tunatar da junan mu kawai, mu junan mu barka da murna da kuma irin abin da Allah ya mana. Allah fa saboda ya girmama annabi, duk inda zai faɗi annabi a matsayin bawa, sai ya faɗi cewa bayi su san na yi musu alkhairi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Sai ya ce mene? Wala yaj'al lahu iwajan. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Kaga sai da ya maka shi godiya saboda ya ba annabi littafi. Yace subhanallazi asra bi abdihi laylan. Sai da ya tsarkake kansa don ya faɗi da Isra'i da Mi'raji ga Allah. Kuma ya ce mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim wa ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum. Ga musu abin da za su ji su yi bakin ciki ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa da yawa, amma a ƙarshe sai kowane musulmi ya tsaya ya duba zai manzo Allah akan abu guda uku. Abu ne magana za a yi, ba wani magana mai girki kamar Alƙur'ani. Na wani yare aka saukar da shi? Na wani yare aka saukar mana da shi? Ɗaya kenan. Na biyu, in wannan mutumin Allah ya ɗauki rayuwarsa, an rufe shi a kabari, za a tambaye shi a kabari. Amma in an je kabarin, da wani yare za a tambaye shi? Da menene? Har yara ka a Hausa suna karin magana, in ka cuce shi sai ya ce na baka da Allah, za ka faɗa da Larabci. Ko ba ka jin Larabci, ka je kabari sai kai Larabci. Me yasa ake tambaya a Larabci? Ai ba Larabci ne farkon yare ba, kowa ya sani ba Larabci. Annabi Adam ba Balarabe ba ne. Yaren da ya fi ƙarfi a cikin Laraba, a cikin annabawa, shine Abrananci da Saryananci, su suka fi ƙarfi. Amma ainihin yaren annabi Muhammadu, annabi Adamu, ba Saryananci ba ne, ba Abrananci ba ne. Wani abu da ajizuloni ne ko ne wani abu haka, su da shine sunan yaren annabi Adamu, duk da shi suke magana. Amma a lahira kuma bayan kabari mun samu biko, da wani yare Allah zai magana da al'umma? Da wani yare za a yi hisabi? Da Larabci za a yi. Wannan bai isa ka san girman annabi ba? Kuma me yasa aka yi haka? Don a nuna maka yaren manzon Allah shi ne kawai Allah ya ije wa'annan. A tambaye ka a kabari da Larabci, ka karanta Alkur'ani da Larabci, ka je rana kai magana da Larabci. Wane ne Balarabe? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa, Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu. Allah ya saka ma waɗanda suka shirya waɗannan taro, ko da dai ba sa ma neman addu'a da buƙatar addu'a. Duk wanda ya shirya taron maulidin manzo Allah bai buƙatar addu'an kowa. In kai masa addu'a, kanka kai ma addu'a, kai za ka rubuta. Ga ƴan uwa ne sun taso Kaduna, Kano, wurare daban-daban ne saboda halartar wannan taro na maulidi, ba wai don halartar taron wato addu'a 40 kawai ba. Shi taron 40 ya ci addu'a, ya ci albarkar taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jaddada ma Baba Ali rahama, ya ƙara mata gafara. Sheikh Malam Yahaya, Sheikh Malam Nasir, suna nan da yawa, duka halifofin shehi, tun daga kan halifa da wanda suka riga halifa gabata da yawa, da wanda suka gabata, da sauran iyalansa da suka rage da tare da mu. Allah ya ƙara mana albarkarsu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya ja mana kwanansu cikin ƙoshin lafiya da wadata da arziki. Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan taro. Ina fata wanda ke gabatar da mutane zai yi ƙoƙari cikin gabatar da lasifika don malaman nan kowa a samu albarkacinsa bakin gwargwaro, ya zama na abin da ya kullo sai ya fa'idantar da mutane su fa'idantu ɗin, don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi maimaita mana, Allah shi maimaita mana, Allah shi maimaita mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, shehi mai sunan shehi Maulana Sheikh Ibrahim da Sheikh Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan gwalagwalan wanda da muka ji.
A ba za ka yi.
Alwaladu.